حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل.
Godiya baki ɗayanta ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda muke neman agajinsa da tanyansa, muke neman tsarinsa daga sharrun kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi, babu wani da zai iya ɓatar da shi, wanda kuwa Allah ya ɓatar da shi, babu wani da zai iya shiryar da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi subhanahu wa ta'ala, kuma Muhammadu ɗan Abdullahi, farin jakada, almakiyul ƙurashiyu sallallahu alaihi wasallam, ɗan aikensa ne. Salati da aminci itabbata ga manzon tsira sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Bayan haka, ya ku ‘yan uwa masu girma, ina muku wasici da ni kaina da mu ji tsoron Allah, mu kiyaye Allah, mu yi masa da'a a cikin umarni da hani, saboda babu abin da zai tseratar da bawa musulmi daga wuta ya shigar da shi aljanna idan ba taqwa ba, in ba tsoron Allah ba, in ba yi wa Allah da'a a cikin umarni da hani ba. Wannan ne yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana wasici da mu ji tsoronsa a cikin littafinsa mai tsarki. Allah ya yawaita kiran mu zuwa ga mu ji tsoronsa. Daga cikin gurare da Allah ya kira mu zuwa ga mu ji tsoronsa ta hanyar yi masa da'a cikin umarni da hani, faɗin Allah: ya ayyuhallazina amanu. Allah ya kira mu da sunan da ya fi kowanne tsada. Babu wani suna da ya fi ma a ce ma ya kai wanda kai imani da Allah, kai imani da manzan Allah, kai imani da ranar ƙarshe. Allah ice: ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani. Allah ice: ittaqullaha, ku kiyaye Allah, ku dinga yi masa da'a a cikin umarni da hani. Allah ice: haqqa tuqatihi, haƙiƙanin jin tsoron Allah, ku ƙure maleji iya iyawar ku yanda za ku yi wa Allah da'a, ku yi wa Allah da'a. Allah ya ce: wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kar ku ɗaga ƙafa, kar ku sake mutuwa ta zo ta riske ku face kuna musulmi masu miƙa wuya ga Allah cikin umarni da hani, kuna bauta ga Allah. Kar ku sake wani sakan ya harba ba kwa musulmi, don watakila a cikin wannan sakan ɗin mutuwa za ta zo ta yi gaba da ku. Shine abin da Allah yake nufi da wato ainihin wala tamutunna illa wa antum muslimun. Allah ya ce ku ji tsoronsa, haƙiƙanin jin tsoron Allah. Mu sani, ya kuwa bayin Allah masu girma, ita fa taqwa da muke gani, tsoron Allah, shine wasiyar Allah ga wannan al'umma, shine kuma wasiyar Allah a cikin littafinsa mai tsarki ga al'ummatan da suka gabaci wannan al'umma. Allah ya ce: wa laqad wassayna allazina utul kitaba min qablikum. Tabbas mun yi wasici ga waɗanda muka ba su littafi kafin ku. Menene wasicin? Wa iyyakum, kuma mun muku irin wannan wasici. Menene wasicin? Allah ice: anittaqullah, ku ji tsoron Allah. In ya ce ku yi, ku yi; in ya ce ku bari, ku bari. Allah, ya ku ƴan uwa masu girma, mu sani cewa tsoron Allah shine sababi, dalili da yake sa wato ainihin kamala da daraja ta ɗan adam ta cika. Wato ainihin wani asali ne da ake gina falala a kansa tsakanin 'yan adam, da taƙawa ne ake warewa na yafi wani. Allah ice: inna akramakum indallahi atqakum. Sani dai kaɗai wanda ya fi daraja da matsayi a gurin Allah, idan kowa ya kai fayil ɗinsa na buƙata gaban Allah, idan da layi za a bi, to Allah.
Allah sai ya fara duba fayil ɗin wanda ya fi jin tsoron Allah, sannan mai biye masa, sannan mai biye masa. Shi isa wanda ya kai matuƙa wajen tsoron Allah zai taka mataki na walittaka. Idan ya zama waliyin Allah, in ya ce Allah ya yi, sai Allah ya yi ɗin. Idan ya yi rantsuwa, Allah zai kuɓutar da shi daga rantsuwarsa, ba zai tozarta shi ba. Da wani waliyin Allah mai wa Allah ɗa'a wanda ya ƙure maleji a tsoron Allah zai rantse ba za mu gama wannan huɗubar ba sai an ɓarke da ruwan sama, to Allah ba zai tozarta shi ba, sai ya haɗa hadari kafin mu tashi, sai ya zubar da ruwan sama. Me ya kai shi wannan matsayi? Shine tsoron Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Amma abin mamaki, rayuwar da muke yi yanzu, muna yin faɗi tashi mu yi ƙoƙari don mu samu shiga a wajen mai kuɗin unguwarmu. Muna yin duk mai yiwuwa don mu zama manya masu girma da daraja a wajen masu mulkarmu. Muna yin ƙoƙari don mu zama mun samu shiga a wajen mai shugabanmu a kasuwa, ubangidanmu a kasuwa, shugabanmu a gurin aiki. Muna neman shiga a gurin mutane, amma ba na ma neman shiga a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Yanda muke ɓata lokacinmu don mutane su karɓe mu, su yarda da mu, ba ma ɓata lokacinmu don Allah i karɓe mu, ya yarda da mu. Bayan neman yardan mutane ta fi wahala akan neman yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Lokacin da ka burge wane, lokacin ka ɓata wane rai. Lokacin da wane ya fara yabanka, lokacin wane zai fara zaginka. Malamai suka ce ridan nas ghayatul la tudrak. Yardar mutane wani abin nema ne da ba a iya riskarsa. Amma muna ɓata lokutan mu wajen neman yardar mutane. Shi ku Allah abin da yake nema a wajen mu kadai, inna akramakum indallahi atqakum. Ka ji tsoron Allah kadai sai ka samu shiga a gurin Allah. Menene tsoron Allah? In ya ce ka yi, ka yi. In ya ce ka bari, ka bari. Kuma ƙa'idar Allah ba zai ce ka yi abin da ba za ka iya ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya ɗora wa rai sai abin da za ta iya. Abin da aka ce ka yi, abin da za ka iya ne. Abin da aka hana ka yi, saboda alkhairin kanka ne. To so ake in an ce ka yi abin nan da za ka iya, ka yi. In aka ce ka bar abin nan da za ka iya bari kuma alkhairi ne a gare ka, ka bari, sai ka samu shiga a gurin Allah. Amma ba ma yi. Saboda me? Saboda shedan ya yi alkawari, sai na zo musu ta gaba, ta baya, ta hagu, ta kaza, sai na farauce su, sai na hana su yi maka da'a. Allah kuma ya gaya mana, inna shaitana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa. Maƙiyinmu ne, mu riƙe shi maƙiyi, amma ba mu riƙe shi maƙiyi ba. Bal ma muna yin abin da Allah ice kar mu yi ne. Allah ya ce wala tattabi'u khutuwati shaitan, kar ku ringa yi wa shaitan da'a, amma shaitan din muke yi wa da'a. Ba ma jin tsoron Allah a cikin rayuwarmu. Abin da muka ga dama muke yi, abin da ya mana daɗi muke yi. To mu sani, inna akramakum indallahi atqakum. Imam al-Bukhari ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Sayyidina Abu Huraira, yake cewa an zo aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce ya Rasulallah, ayyun nasi akram? Wai waye fi daraja da matsayi ne a cikin mutane? Sannan a nan za ka ringa gane addinin Musulunci ba addinin duniya ne da 'yan duniya ba. Idan ka ga mutum ɗan duniya ne, gwargwadon sansa da duniya, gwargwadon nisansa da addinin Musulunci. Mu wanda ya fi matsayi a cikinmu shine wanda ya fi yawan kuɗi a banki, wanda ya fi babban gida a tsaye a unguwa ana ganinsa, wanda yake hawa wata mota mai numfashi, wanda yake da manyan riguna, mai mulki ake masa jiniya, shine mai matsayi a wajenmu. Mu haka muke rayuwa a yanzu. Amma da aka tambayi manzon Allah, wane ne akramun nasi, waye ya fi daraja, ifi matsayi, ya manzon Allah? Sai annabi ya ce akramahum indallahi atqahum. Wanda ya fi matsayi a gurin Allah shine wanda ya fi tsoron Allah. Da ni da kai, wanda ya fi tsoron Allah shine ya fi matsayi. Ba yawan karatu ba ne, ya haddace kaza, ya haddace kaza, ya haddace kaza, ya gane kaza, ya iya kaza. A'a, ba wannan ne kaɗai ba. Shi dai karatun addini hanya ce, fitila ce da take haska ma hanyar takwa.
Da shi ne ake samun takwa. Amma ka iya samun wani ya fi ka karatu, ka fi shi takwa, to ka fi shi a gurin Allah. Ba da babbar riga ba ne, balma Allah, manzan Allah ya soki riga, ya soki duniya da abin da yake cikinta. Ice tsinanniya ce, abin da yake cikinta ma tsinanne ne in ba ambatan Allah ba da yi wa Allah da'a, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ice tir da bawan riga da bawan kuɗi. Waye bawan riga da bawan kuɗi? Zai ƙi tsoron Allah saboda neman riga, zai ƙi tsoron Allah saboda neman abin duniya, zai ƙi tsoron Allah saboda ya ji daɗi ya more. To wannan tir da shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam ice akramahum indallahi atqahum. Sai suka ce, ya manzan Allah, ba wannan muke tambayar ka ba ya Rasulallah. Sai annabi ya ce, to fa akramu nasi, wanda ya fi kowa matsayi da daraja a gurin mutane, ya ce Yusufu, Annabi Yusuf. Saboda me? Nabiyullahi, ɗan annabin Allah ne, Ibnu nabiyullahi, ɗan annabin Allah, jikan annabin Allah, Ibnu nabiyullah, shi ma kakan nasa ɗan annabin Allah ne, Ibnu khalilillah, ɗan badaɗin Allah, tsatsan Annabi Ibrahim ne Annabi Yusuf. Kaga Annabi Yusuf kenan yana da alaƙa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce, ya Rasulallah, ba wannan muke tambayar ka ba. Sai annabi ya ce, fa an ma'adinil arabi tas'aluni, kuna tambaya ta ne a tsatsan Larabawa? Ƙalu na'am, suka ce haka ya manzan Allah. Sai annabi ya ce, fa khiyarukum fil jahiliya khiyarukum fil Islami. Wanda ya fi matsayi da daraja da hali na dattaku da mutunci a zamanin jahiliya, to yanzu da musulunci ya zo, ya shiga musulunci, ya ci gaba da ɗabi'u na dattako na musulunci, to shine ya fi daraja. Sai ce idza faqihu, idan suka yi ilimin addini suka yi aiki da shi, shine dai takwa ɗin. Wanda ya musulun a jahiliya mutumin kirki ne, ya shiga musulunci kuma ya ji tsoron Allah a cikin musuluncin, wannan shine ya fi alkhairi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ya fi ka babban mota da yake hawa, i ƙoƙari ka fi shi tsoron Allah. Idan ya fi ka kuɗi a account, i ƙoƙari ka fi shi ƙiyamun laili da azumi da rana. Idan ya fi ka tafkeken gida a duniya, i ƙoƙari gidanka na aljanna ya fi nasa. Amma ka taɓe, ka lalace, ya fi ka morewa a duniya, ku je lahira a ganku a layi ɗaya, ko kuma ma ya fi ka, ya ci a can, ya ci a can, ka daku a nan, za ka daku a can. Wani ya ce ina tausayin arne ɗan Najeriya. Na ce musamman ma a ce kuturu ne, kuturin arne ɗan Najeriya ya shiga uku, bai ji daɗi a duniya ba, ije ya wahala a lahira. To abin da muke gina wa kanmu kenan. Ba daɗi muke ji a duniya ba, kuma mun ƙi mu ji tsoron Allah saboda lahiran mu ta mana daɗi. Duniyar mu wasu sun rusa ta, sun haifar mana da artificial rashin tsaro, sun haifar mana da wani artificial talauci, sun haifar mana da masifa, babu ruwa, babu wuta, ba tituna masu kyau, babu magani a asibiti, babu ƙwararrun likitoci, nasu 'yan satar jarrabawa sun ba da cin hanci da rashawa, ko allura bai iya ba, shi za ka kai matarka i buga mata ƙarfe a jikinta wallahi wajen ya yi miki ya riɓe. Su ne haka muke rayuwa fa. In wani ya ma rashin mutunci, ya ma ta'addanci, idan ka je ka kai wa hukuma, je ka ka dawo da za a ringa ma sai ka gwammace ƙyale shi kai kawai ba kai kararsa ba. Haka ba muke rayuwa. Kuma ka ƙi ka ji tsoron Allah saboda lahirar ka taimaka daɗi. Ka cutar da kanka idan kai haka. Ya ku ‘yan uwa masu girma, ku sani har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine shugaban masu tsoron Allah baki ɗayansu, yana fata da roƙon Allah ya sa shi cikin masu tsoron Allah. Kamar yadda Imam Muslim ya ruwaya ta hanyar Abdullahi bin Mas'ud, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance cikin addu'a yana cewa, Allahumma inni as'aluka huda, Allah ina roƙonka ka shiryar da ni, wattuqa, Allah ka Azurta ni da jin tsoronka, wal afafa wal gina, Allah ka azurta ni da kamewa daga sabanka, wal gina, wal gina, ginan nafs, da wadatar zuciya. Allah, in Allah ya taimake ka, in kai ne gyattan unguwarku, Allah ya azurta ka da wadatar zuci, billahil azimu sai ka rayu cikin jin daɗin da ɗan gwatan ƙasar ku baya rayuwa a cikinsa. Don wanda ba shi da ginan nafs, ga maƙudan kuɗi a account, amma Allah ya yi masa tabarau da talauci. Saboda haka yana hangawa talaucinsa yake gani, baya hango arzikin, ba zai iya ci ba. Kai kuwa Allah ya baka wadatar zuci, za ka iya yini ka samo 1,500, ka je malam ka siyo wa iyalinka kayan da za a ci, kai mata ƙurmus a wannan daren, kuma ka kwanta kana juyi, matarka da ƙyar za ta tashe ka da asuba, baka da kusisi, saboda Allah ya azurta ka da wadatar zuci. A daidai lokacin da Alhaji ne kwana yana lissafi, kar wane ya cuce shi, kar kwantena kaza ta wani guri, kar ta kaza, kuma a haka zai rayu a wahala yana lissafi. Ka rayu kai kuma kullum kana bacci, yana ganin ka a wahala, kana ganin sa a wahala, ku mutu a haka. Ya tafi haka kawai, bai tafi da komai ba, kai ma ka tafi baka tafi da komai ba. In ka ci sa'a ma wajen siyo turaren gawar ka na kai fi nasa kyau. Amma ba ma lissafi. Wani ya so ya yi wa ɗansa tarbiyya, ya ce, "Na rubuta maka wasiya, kar ka buɗe ta sai na mutu, idan an mun wanka kafin a haɗa ni." Sai da aka yi man wanka kafin a haɗa shi, sai ya buɗe wasiya, sai ya ga babansa ya ce, "Ka ɗauko hulata kaza ɗin nan ka samu, da zobe na kaza ka samu, ka samun safa ta kaza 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 ka ɗaura mun." Duk ya ɗauko ya ɗaura masa. Ice akwai wasiya ta biyu, ita kuma sai bayan an dawo za ka karanta ta. Da masu shirya gawa suka zo suka ce, "Ai ba haka kai, ba wata wasiya ba." Duk aka cire, aka shirya shi, aka kai shi. Bayan ya dawo ya buɗe wasiya ta biyu, ice, "Ka gani ko ba su banni ko zobe na na tafi da shi ba." To haka ake fita daga duniya. Darasin da uban ya bar wa ɗanki, kai ma ka tara, ka tara, ka tara, ka kar ka ji tsoron Allah, kai ta rashin mutunci, ka tara, ka tara dukiyarka kam za ka tafi ka batta, rashin mutuncinka kuma zai bi ka lahira, rashin mutuncinki zai bi ki lahira. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yake wato ainihin roƙon Allah ya sa shi cikin masu jin tsoron Allah. Mu sani ya ku ‘yan uwa masu girma, waɗanda suke jin tsoron Allah su ne suke rayuwa cikin jin daɗi a cikin wannan duniya, su suke rayuwa cikin nutsuwa, su ne ƙirjinsu a yalwace, su ne waɗanda suke rayuwa da ƙwarin gwiwa. Saboda me? Saboda Allah yana tare da su. Allah yana tare da su da taimakonsa, yana tare da su da agajinsa. Allah ya ce, wattaqullah, ku ji tsoron Allah, wa'lamu anna Allah ma'al muttaqin. Ku sani Allah yana tare da masu tsoron Allah. Ya ku ƴan uwa masu girma, ku ji tsoron Allah a cikin iyalanku, ku ji tsoron Allah a cikin matayenku. Annabi ya ce, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati. Yanda maza yanzu suka lalace, suka saki mata a gari, suna yawo tsirara, suna hotuna na tsiraici da tabarruji, suna sawa a social media. Wani ka ganshi ya taho da matarsa, ya riko mata jaka ko ya ɗauko mata ɗa, amma tana tafe kasiya ariya, ru'usuhunna ka asnimatil bukhtil ma'ila. Irin waɗanda Annabi ya ce ‘yan wuta ne, ban taɓa ganin su ba, da sutura a jikinsu amma ba ta rufe musu tsiraici ba. Annabi ya ce da yawa wasu da kuke ganin su da kaya, a lahira in an tashe su, za a tashe su ne a layin waɗanda suke yawo tsirara. Abin mamaki, ita da mijinta ne suke tafiya, ya zama dayyus, wadda yus la yadkhulul janna. Baya kishin iyalinsa, wanda baya kishin iyalinsa kuma ba zai shiga aljanna ba. Ka bar matarka tana yawo tsirara.
Ana ganin wuyanta, ana ganin dantsanta, ana ganin tudun ƙirjinta, ana ganin tudun bayanta. Ka batta ta fito ta zauna a majalisa, a layi, a unguwa da ɗaurin ƙirji. Ka bas haka suke sakin mataye saboda jahilai ne su ma, matan jahilai ne. In mijinki bai san mutuncinki ba, ke baki san mutuncin kanki ba. Haka muke yi akan ƴaƴayenmu ma. Ka wa ‘yarka waya Android, ka bata, tana zuba data, tana wai saboda tana zuwa jami'a. Ka taɓa karɓar wayar ta ka binciki waɗanda take friending? Akwai wata baiwar Allah, na santa, sai na ganta ta sa hotonta a social media. Ne mata faɗa, na ce ta cire. Bayan ta cire, sai na ga ma kai wai ma da wasu wa take alaƙa ma. Sai na bi shafin, gaba ɗaya friends ɗinta daga 'yan maɗugo sai mazinata. Ka taɓa duba friends ɗin ‘yarka da take chatting a social media, a shafinta da take da shi a Facebook, shafin da take da shi a TikTok, shafin da take da shi a kaza? Ba ma jin tsoron Allah dangane da amana ta matayenmu da 'ya'yanmu da Allah ya ba mu. Haka muke yi dangane da 'ya'yayenmu da Allah ya ba mu, muke zubo su almajiranci. Kuma wai mutane har tsoron magana suke saboda kar a zage su, a ce wai sun ƙi karatun Ƙur'ani. To du maƙiyin karatun Ƙur'ani a gurin mu arni ne. Kuma mun ce wannan abin da ake zaluntar yara ƙanana ne, kuma ba daidai ba ne, kuma ya kamata hukuma ta ɗauki mataki. Ka sako ɗa ɗan shekara 7, 8, shekara 12, baka san cinsa ba, baka san shansa ba, yana yawo a gari, kana ganin yaro ka san ya fi wata 2 bai yi wanka ba, kayan jikinsa a yayyage, a daidai lokacin da ubansa baya barin ragonsa ko tinkiyarsa ta kwana a waje, sai ya bi ta ya nemo ta ya zo ya ɗaure a turke. In ka bi bincika wani zaka tarar wai 'ya'yan sun tare mar guri ne, yana so ya ƙara aure, sai ya turo su bara, sai ya aure ya sa shi a wajen. Wani uwarsa ce ba ta gidan ubansa, matar uba ta sa aka kai shi bara. Haka suke yi. Wata kuma lalatacciyar mara mutunci, wai 'ya'yan makota ne suka tafi bara, sai ta ga shekara ta dawo sun zo wa da uwarsu atamfa ta 2,500, ita ma tana so wata shekara a kawo mata atamfar 2,500, sai ta ba da 'ya'yanta a tafi da su. Yanzu irin waɗannan za a zuba wa ido ana jin tsoron kar a yi magana wani ya zage ka? Ka daɗe baka zage ni ba. An zagi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ana zagin sama. An zagi manzo na farko Annabi Nuhu, ana zaginsa. Kai, an zagi 'yan kidnapping ma da suke barna, sai kai da ka faɗi gaskiya don an zage ka? An kashe annabawa, don me za ka ji tsoron gaya wa mutane gaskiya? Wannan salon da ake yi cin amanar 'ya'ya ne, rashin tsoron Allah ne a cikin amanar da Allah ya ba wa iyayensu. Kuma Allah zai tambayi kowa, zai tambayi uban 'ya'yan, zai tambayi lalataccen malamin da ya ɗebo su yake azabtar da su, zai tambayi hukuma da ta zubar ido Allah ya ba ta amanar mutane ta kula da su, ta ƙi kula da su. Kaga yaro ana masifar zafin nan, amma rigar sanyi ce a jikinsa, saboda bai da wata rigar sai ita. Rigar sanyi fa, jacket ce a jikinsa, saboda in ya cire ta sai dai ya kwana tsirara. Ana wannan zafin, duk sauran da ake a garin nan haka suke zuwa su kwanta, sauro ita ɗawafi a kansu saboda cin amana. Allah ya danki iyayen waɗannan yaran tun kan su koma gare shi idan ba su ji tsoron Allah sun gyara. Ya ku ‘yan uwa masu girma, ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah dangane da maƙotanku. Ku ji tsoron Allah dangane da abokan mu'amalarku a kasuwa. Allah yana da haƙƙi, yana jira ka ji tsoron Allah a alaƙarka da shi. Ka ji tsoron Allah a alaƙarka da ‘yan uwanka mutane. Duk wanda yake da haƙƙi a kanka, ka ji tsoron Allah ka sauke haƙƙinsa a kanka. Ka ji tsoron Allah hatta a kan kanka, kanka ma yana da haƙƙi a kanka. Ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Wannan ita ce, shi ne saƙon wannan huɗuba ɗin. Mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah.
Da tsoron Allah ne ake samun daraja. Allah ice: "Ala inna auliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun." Allah ya ce duniya baki ɗayanta ta saurara, ga bayani Allah zai me bayanin? Masoyan Allah, waliyan Allah ba sa cikin firgici lokacin da za su bar duniya, kuma ba za su tsinci kansu cikin baƙin ciki ba ranar da Allah zai tashi mutane gaba gare shi. Ba su da matsala a wannan kwanaki biyu. Su waye? Allah ya ce: "Allazina amanu wa kanu yattaquna." Su ne wanda suke da siffa guda biyu, sun yi imani kuma sun ji tsoron Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ce: "Lahumul bushra fil hayatid duniya." Suna da bishara, albishirinsu tun a rayuwarsu ta duniya, wa fil akhira, haka a lahira ma za a yi musu bishara, ana musu bishara. Allah ya ce: "La tabdila li kalimatillah, zalika huwal fawzul azim." Allah ya ce baya magana biyu, wannan kuma shine wato ainihin kuɓuta mai girma. Mu sani cewa waɗanda suka ji tsoron Allah har a lahira su ne masu girman matsayi. Allah ice: "Zuyyina lillazina kafarul hayatud dunya." An ƙawata wa kafirai da ‘'yan uwansu fanɗararru, kafirai da ‘yan uwansu fanɗararru, musulmin da suka bi titin kafirai ɗin. Ka san akwai musulmin da aikinsa aikin kafirai ne. Allah ice to an ƙawata musu rayuwar duniya. Da aka ƙawata musu rayuwar duniyar, wa yaskharuna min allazina amanu, sai suke izgili wa waɗanda suka yi imani. Ka san kafiri zai wa wanda ya imani izgili. A cikin waɗanda suka yi da'awan musuluncin ma, kai da ka tsayu akan addinin Allah, wani ɗan duniya yana ma izgili, wai baka waye ba. Zai ta tagging ɗinka sunaye, ai wani extremist ne, ai wani radical ne, ai wani fundamentalist ne, ai wani conservative ne, ai wani kaza ne. Zai ta liƙa ma sunaye kala kala, wai shi ya iya turanci, ya iya zaɓo kalmomin ɓatanci ya sama. To irin waɗannan mutanen an ƙawata musu duniya ne, sai suke izgili ga waɗanda suka yi imani. Allah ice: "Wallazina taqaw fawqahum yawmal qiyama." Sai dai wanda suka yi imani suka ji tsoron Allah suna sama da su ranar alƙiyama. Wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Huɗubar tamu ba za ta je ƙarshe ba saboda ƙuracewar lokaci. Allah muke roƙo ya sa mu cikin masu tsoron Allah. Allah muke roƙo ya azurta mu da tsoronsa. Allah ka sa mana tsoronka a cikin mu'amalarka da kai. Allah ka azurta mu da tsoron Allah a cikin mu'amalarmu da ‘'yan uwanmu mutane. Allah ka sa mana tsoron Allah hatta a cikin yanda muke mu'amalantar kawunanmu. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasarmu. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya a garuruwanmu. Allah da unguwanninmu da gidajenmu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.